19-year-old Rama Haruna has lived almost her whole life in unbearable pain after her arms and legs failed to develop properly. Her loving family does their best to move her around using a plastic bowl.
Suna taimaka mini idan ina son abu na tura ya su bani.
Ina taimaka mata wajen yi mata wanka da wajen yawatar da ita. Ina jin daɗi in ana taimaka mata. In dai ina so ga ana taimaka mata ko da yaushe, ina so in dinga kai ta wurin 'yan uwa ta dinga yi musu ziyara.
A seemingly healthy newborn, Rama's mother soon noticed that her daughter was missing key developmental milestones.
Daga wata 6 da ta iya zama kenan, amma bata san ina ake rarrafe ba, bata yi rarrafe ba. Daga zazzaɓi shi kenan, ko ina ya kama ciwo. Duk kafa da ta kama ciwo ba ta yi aiki da ita ba, da hannun da ya kama ciwo ba za ta yi aiki da ita ba.
The cause of her condition is not yet known, and Rama's family have worked tirelessly to find a diagnosis.
Shekara ta wajen 15 muna yawon magani. Duk idan zan shiga in yi noma, in fita kasuwa, in samu da a sadaka su ƙare. Ina neman taimako ana biya na mutum.
Sa aka ce da aka ba mu, da aka auna ta, aka ce cutar mutanen ɓoye ce.
Na sai da abubuwa da yawa, na kashe kuɗi a kan wannan ne ɗan uwana sun fi naira miliyan 1 wallahi a rayuwata. Kuɗi abin da kashe Allah kawai ya sani. Ba abin da ban yi gabar da yamma, kudu da arewa, ba inda ba mu shiga ba.
Specialist medical testing is expensive, and the family hope to get the attention of a charity to help give Rama a better quality of life. Kind gestures from those who've heard about Rama in the local press have already made a big difference.
Wai muka je wani supermarket a Kano kenan, muka haɗu da wani ya siya mata wancan keken. Ya sanin ya zo ya ɗauki hoton mu, aka samu a jarida kenan, aka dinga taimaka mana.
Despite the challenges she faces, the brave teen is full of hope for her future.
Da abin da nake ina gode wa Allah. Ina so in kama sana'a da kayan yaro da duk abin da ake siyarwa nake so na kama yi.